Shahararren ɗan Kannywood ɗin nan wanda aka fi sani da suna Jarumi Ibrahim Sinana ya fito ya fusata, ya yi wa Musa Lukuwa kaca-kaca a kan maganganun da ya na ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, da taɓa mutunci da daraja da ƙimar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda kowa ya ji maganganun da Musa Lukuwa ya yi akan iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Wannan ta sa shi ma Ibrahim Sinana ya fito ya ga ba zai iya haƙuri ba a matsayinsa na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya wa shi Malam Musa Lukuwa kaca-kaca, tare da kira ga gwamnati ya kamata gwamnati ta daina yin biris akan abin da ya shafi a sha'anin addinin Musulunci da sauransu. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, za mu haɗa ku da Jarumi Ibrahim Sinana a kuji yacce shi ma ya fito ya ragargaji Musa Lukuwa akan taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Wallahi tallahi musulmi muna cikin wani hali. Na rantse da Allah muna cikin wani hali. Wallahi, kun ga malaman nan masu ƙarya suna ɗaya daga cikin wanda suke jawowa ake zagin musulunci da fiyayyen halitta. Wannan ko kaki ko kaso, wannan abin da yake faruwa kenan. Yanzu akwai wani tsinannen tsoho fasiki tsinanne, Allah ka tsine mai albarka, Allah kar ka sa ya yi ƙarshe mai kyau. Mutumin nan da baya ganin daraja Annabi Muhammadu, wani malami yana nan mai kama da makaho da ke farin gemu, ko Luko yake ko Musa Luko yake, kai mutumin nan Allah ka sa kare ya ƙarshe mai kyau. Billahi lazi in ka ji irin munanan kwatance da yake wa Annabi, kai kanka in ka ji ko ba musulmi ba da kai sai ka girgiza wallahi. Ba zai ce a'a, ba zai ce haramun ne ba ko ya hana din an ce haramun ya faɗi haramun ne ba, a'a, sai yayi wani mummunan kwatance da Annabi Muhammadu. Wannan malami Allah kar ka kawo mai ƙarshe mai kyau. Allah ka sa tun yana duniya ka nuna mai matsayin Annabi Muhammadu a gare mu. Allah ka wulaƙanta malamin nan. Allah yanda bai ɗauki Annabi da daraja ba, Allah ka sa duniya ka ta ɗauke da daraja. To tawassali da Annabi yanzu muka fara. Kuma duk wuyin maganganun da za ku yi ba za mu alhamdulillah. Ai mu zuwan masussuka ya gama wayan mana da kai wallahi. Ya gama wayan mana da kai, mun ji ba mu da ilimi, amma dai wajen san Annabi ba ba neman ilimi dama a wajen san Annabi. Mu dai in dai ƙauna Annabi Muhammadu ne ba ma neman ilimi. Makauniyar soyayya mun gaya muku duk abin da za ku faɗa akan Annabi wallahi ba za mu yarda ba. Amma kai dai wannan tsoho, Allah ya tsine ma albarka, Allah ya wulaƙanta ka. Yanda baka ganin darajar Annabi, kada Allah ya sa daga kan yayanka zuwa jikokinka, kan Allah ya sa Allah ya nuna ma wanda zaka ga ba sa ganin darajar kaka. Yanzu yanzu nan abin da ya sa ne wani bidiyo da na gani yana wanda ya tawassali, kai wannan kwatance bai ba, wai da tsohon bolar kasuwa ya danganta su da Annabi Muhammadu. Allah ya isa tsakaninmu da ku, Allah ya isa, Allah ka Allah Allah muna roƙonka Allah, Allah babu ruwanmu a ciki wannan mutanen mun san fi ƙarfin mu Allah. Allah ga ka ga su, Allah ka wulaƙanta su saboda tsiyayyar da suke wa Annabi Muhammadu. Tawassali da Annabi Muhammadu yanzu muka fara. Yanzu muka fara. Wallahi Allah na yi tawassali da Annabi Muhammadu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musibar. Allah, Allah dan darajar Sayyidina Rasulullahi, Allah ka wulaƙanta mutumin nan. Tsohon banza, tsohon wafi. Kai bai kamata ma a ringa ganin mutuncinka ba. Wallahi gwamnatin Najeriya ku kuke kuna ɗaya daga cikin wanda kuke kawo mana masifu cikin Najeriya. Tun abu yana ɗanye ba ku iya tankwara shi. Ba certificate ba kuma mutum zai fara wa'azi. Daga ya fara zagin iyayensa sai ya fito ya fara zagin malamansa, sai kuma ya fito ya fara zagin duk wani wanda ba aƙidarsa ɗaya ba. Daga nan kuma sai a ɗauki makami. Ya kamata gwamnati ku ringa hana irin wannan. Ya kamata duk mutumin da zai fara wa'azi a zo sai gwamnati ta san da shi, sai ya ba da certificate, iya muga iya karatunsa. Amma dan Allah irin wannan tsoho ba gani ma fa yake so in yana wa'azi ma ba ka ganin kwa idansa, saboda ka san rashin mutunci zai yi. Yanda ido na yake fitowa tar haka nake, wallahi ba za ka ga idansa ba, saboda tsohon banza ne. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin abu munanan kwatance irin naka da shara da waye da kake yi.
Allah ya isa tsakaninmu da kai, Allah ya wulaƙanta ka wallahi akan Annabi. Mu akan Annabi mun ji mun gani, ba ma neman ilimi kuma ba ma neman hujja in dai soyayya ce ta Annabi. Wallahi in dai soyayya ce ta Annabi ba ma neman hujja. Soyayya Annabi ba ma neman hujja wallahi, wai mu ce wai sai an kawo hujja akan dan me za mu so Annabi, wallahi babu wannan. Babu kuma wani ɗan iska da ya sai kawo mana wannan makaruhin tunanin nan. Tun muna ciki muke ƙauna Annabi, kuma muna fatan Allah ya kashe mu da san Annabi a zuciyarmu. Allah ya kashe mu da san Annabi a zuciyarmu. Kuma maulidi dama mun san wannan watan wata ne na faɗan baƙaƙen maganganu akan Annabi. Watan maulidi ba wata ne na faɗan baƙaƙen maganganu, mu kuma yanzu muka fara inda ya san Annabi ne wallahi. Kuma maulidi kun dinga ganin nan daga nan har yau takunu kun dinga ganin maulidi kenan. Wallahi daga nan kun dinga ganin maulidi, ai san Annabi yanzu aka fara wallahi. To me amfanin zuwan ku mu University of Madina ku yi karatu? Wallahi ta bakin shugaban ƙasar Barki wannan Muhammad Ibrahim Traore ɗin nan ne. Ba abin da kuke koyowa sai aqida kin manzan Allah. Ba abin da kuke koyowa, kwalin da za ku je ku karɓa a University of Madina nan ba abin da zai tsinana muku sai kin Annabi. Dan ba za ku je a baku aiki da shi ba. Wallahi ta bakin masussuka ne. Mu masussuka ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya saka mana da alheri. Ya daɗa nusantar da mu, ya daɗa buɗe mana ido mun gane ku wallahi makiya Annabi Muhammadu. Kai dai wannan Allah ya watsar da kai wallahi, Allah ya watsa ka kamar yadda aka watsar da Fir'auna da Lamarudu. Ka ringa munanan kwatance da fiyayyen halitta, ka ɗauko shara ka danganta shi da Annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa Lukuwa, ittaqillahi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Ka rasa kwatancen da zaka yi da Annabi sai da shara. Ana kwatanta Annabi da mummunan abu ne? Sai an yi magana ku ce mu jahilai ne, mun ji mu jahilai ne, amma ko a nan yanzu mun faɗakar da ku wallahi ba a mummunan kwatance da Annabi Muhammadu. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Allah ka ƙara mana ɗimbin soyayya ta Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana haske da soyayya ta Sayyidina Rasulullahi da Ahlul Baiti. Allah ka ƙara mana san ahalin gidan Annabi Muhammadu. Allah, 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 duk abin da za mu yi na alkhairi Allah ka danganta shi da Sayyidina Rasulullahi. Allah duk mai ƙauna Annabi Muhammadu, Allah kar ka kunyata shi a duniya. Allah duk wanda yake jin zafi ana gaya wa Annabi magana, Allah ka rufa mai asiri. Wanda yake da bakin gaya Annabi magana, Allah ka tona mai asiri, Allah ka ci mutuncinsa a doron ƙasa dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Allah mun yi tawassali da Annabi. Allah wannan bakin ciki da muke ciki da wannan ƙasa tamu Allah ka yaye mana. Allah dan Sayyidina Rasulullahi duk wanda suke mana irin wannan munanan wa'azi, suke mana munanan wannan fatawa, Allah ka kawo ranar da za su daina. In ba za su daina ba, Allah ka kawo ranar da za su wulaƙanta a idan masoya. Mu Annabi kadai muke wa mu Annabi kadai muke wa makauniyar soyayya, ba wani mutum ba wallahi. Masoya Annabi Muhammadu, ku taya mu da addu'a. Wannan mutumin da yake yawan cin duk wa'azinsa sai ya faɗi ƙazaman magana akan Annabi Muhammadu, da Allah ku taya mu addu'a. Duk mai ƙauna Annabi Muhammadu ya tsinewa mutumin nan dan Allah dan Annabi, wannan tsoho da baya gani yake cin mutuncin Annabi. In dai ka san Annabi ne a zuciyarka, dan Allah ka tsine mar. In kuma ka gamsu da wannan magana, ka ce min amin kawai. Allah ka sa mu dace, Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu dan darajar Sayyidina Rasulullahi. Mun gode.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca jarumi Sinana ya fito shi ma ya nuna ɓacin ransa, inda ya kaca-kaca da Musa Lukuwa akan taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, a nan mu duba, mu tsaya mu nutsu sosai, mu duba wani abu. Wallahi tallahi mutane ku tsaya ku nutsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Wahabiya, Salafa, 'yan Izala su suke buɗe ƙofar da ɗan ƙur'aniyun ɗin nan wanda yake cewa shi bai yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wato Yahaya Masussuka, Yahaya Masussuka yake samun dama yake rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yake ƙoƙarin jan al'umma da irin fassarar gatari da Wahabiya, Salafa, 'yan Izala suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan wai su suna koyar da sunna.
Idan kuka tsaya kuka duba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yacce malaman ɗariƙa, wallahi ba wai son zuciya ba, yacce malaman ɗariƙa suke koyar da ilimin hadisi cikin hikima, kuma ba tare da sun buɗe wata ƙofa da za a ci mutunci, za su ba wa 'yan ƙur'ani zalla, ƙur'an musussuka dama su samu damar rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wallahi 'yan izala ba haka suke koyar da shi ba. Gatse-gatse suke fitowa su koyar da hadisi, su yi fassarar gatari ta yacce su masussuka su kuma za su samu dama su nuna mutane, su dinga nuna mutane hai aibin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, su rushe shi. Yanzu misali, hadisin nan da shi Musa Lukuwa da wasu daga cikin malaman Wahabiya suke fakewa da shi suke kafirta iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu, wa iyazu billahi. Hadisin nan idan kuka duba fassara mai fassara da malaman ɗariƙa suke ta yi masa na daidai, in kuka duba za ku ga an ce a fassara an faɗa cewa shi hadisin nan da aka ce inna abi wa abaka finnari, ba yana magana da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka haife shi ba, a'a, yana magana ne akan ɗaya daga wanda yake ɗan uwa ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, misali kamar misali Abu Lahab. Kun ga ko a Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu ta'ala ya la'ance shi, ya nuna ba zai shiga aljanna ba, ɗan wuta ne. To ita kalma abu kowa ya sani, an faɗa, duk wanda yake ɗalibin ilimi a makaranta ya sani kalma abu tana hawa kowa. Duk wani wanda yake ko ƙanin mahaifinka, ƙanin mahaifiyarka, wan mahaifinka, wan mahaifiyarka, ƙanwa, ya da ya danganci shi ma za a iya kiransa da mahaifinka. To wannan kalma abu ɗin ta hau kansa. To shi ne aka ce malamai da suka zo wa'anda suka san abin da suke yi a fassara suka ce, to kun ga in kuka duba yau ga ai Abu Lahab shi ma kaga ana danganta shi ga mahaifi, uba ga mahaifi, saboda ɗan uwan mahaifin Annabi ne. To kun ga wannan hadisin yana magana ne akan Abu Lahab, ba mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidatina Aminatu da kuma Sayyidina Abdullahi ba. Ba a kansa yake magana ba. Amma to kun ga a nan dan Allah akwai wata ƙofa da su masussuka za su samu dama su rushe wannan hadisin, tun daga Alƙur'ani ma an kafa muku hujja cewa hadisin nan yana magana ne akan Abu Lahab. To amma su ɗan izala Wahabiyawa da yawansu in suka zo, a'a, sai su danganta wannan hadisin akan iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu. Su kuma mutane masoya Annabi sun ji an ce, wanda bai fahimci inda aka dosa ba, sai su ga, a to magana ta gaskiya, ya za a ce hadisi ya kafirta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama? Dole mu ba mu yadda da shi ba, mu ga masussuka shine da gaskiya, kaza kaza kaza. Kaga a nan masussuka ya ci riba. Dan Allah dan Annabi, su waye suka bawa masussuka dama da shi da ragowar mutanensa suke rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Amma idan aka bi wannan fassarar da na kawo wacce malamai suka faɗa cewa a'a, da Abu Lahab ta ake, dan Allah ina musussuka ya samu dama da zai ci zarafin a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? To ire-iren waɗannan suna nan da yawa da yawa ta hanyoyi daban-daban da Wahabiya, Salafa, in izala sun su suke kawo hanyoyi abubuwan da dole hankalin mutum ba zai ɗauka ba, musussuka ya samu dama ya ta rushe hadisin Annabi. Yanzu kamar misali a ce magana hadisin fitsari a tsaye da suke jingina Annabi yana yi, ba su san ma meye ya faru ba, Annabi ya fitsari ya me ya faru a maganar fitsari a tsayen ba. Shi ma in ka je ka duba yacce malaman ɗariƙa suka fassara shi, ba su ba da ƙofar da za a rushe hadisin ba. Ya ga eh, ai hadisin yana da ma'ana mai kyau, ga dalilin da yasa kaza kaza kaza. Amma su ba sa kawo nan kawai ai an ce Annabi yayi kaza, Annabi yayi kaza, to dole ne kowa yayi kaza kaza kaza. Dan Allah ina Maganar da wannan Lawan Triumph ya ɗauko wata fassara, sai ya ce wai kalmar halaka tana nufin mutuwa, waye waye waye, ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. In ka je ka ji malaman ɗariƙa suka fassara abin, zaka ga ai ba wani abu ba ne ba. Ai ba wani abu ba ne ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a jingina masa kalmar halaka. Yacce shi yake tunanin ya yi fassara, ba haka fassarar take ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Wallahi in izala su suke bawa masussuka dama yake ci gaba da rushe hadisan Annabi da shi da mutanensa, kuma ai suke ƙoƙarin jan mutane zuwa ƙiyayyar hadisan Annabi gaba ɗaya. Wallahi wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma jama'a, ku tsaya ku yi tunani da iliminku. Wallahi duk wani hadisi da irin su Malam Musa Lukuwa da ire-irensa malaman Wahabiyan nan suka fito suka fassara, kaji yayi an ci kama an ci zarafin Annabi, to ka koma ɓangaren malaman ɗariƙa kuma ka je ka ji su a wajen su yaya hadisin yake, yaya ainihin hadisin yake. Zaka ga ma yacce za su fassara ma, a ashe ba wani abu ba ne ba, fassarar gatari ashe aka yi hadisin. Wannan fassarar gashi magana ta fita, ai ba makusa a hadisin nan kenan. To wallahi haka abin yake. Amma jama'a, ku je ku koma zaure, wa'annan malaman dai na zaure, wallahi a nan za ku sami ilimi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.